To, in ana son a kaucewa wannan ɓata kayan abincin da ake so a ba yaro ya lalace da ya haɗu da ƙwayan cuta, me ya kamata uwa ta rinƙa yi?
To, matakan da ya kamata dai daga farko tukuna, in za ta tabbatar za ta bashi ko ruwa ko za ta haɗa masa wani abinci, ta tabbatar ta wanke hannunta da kyau.
Ko za ta ba da nono.
Ko za ta ba da nono. Shi wanke hannun nan akalla akwai matakai guda biyar da ake ɗauka. Ba kawai ka zo ka goga da hannunka da ruwa ratata haka ba. Ana so a samu ruwa in son samu ne wanda yake gangarowa daga famfo.
Ruwa mai zuba.
Ruwa mai zuba. Sai a samu sabulu na ruwa. Sai a zuba a tafin hannu, sai a baje shi. Baje shin nan da aka yi kamar yadda nake gwadawa yanzu, na san masu kallo suna kallo na. Zai taɓa ko ina na cikin hannun mutum.
Na cikin hannun, gaskiya.
Idan an baje shi a ciki ɗin nan, in kuma babu sabulu na ruwa ɗin, sai na guda, to a goga shi a shafe shi. Amma ya zama mutum shi kaɗai zai rinka amfani da wannan sabulu.
Wasu ba za su zo su yi amfani.
Wasu ba za su yi ba, saboda wani cutan da yake hannunsa baya cutar hannun wani.
Hannun wani.
So za a samu gurbatansa.
A sabulun ma za a iya ɗaukan
A sabulun za a iya ɗaukan ciwo. To, in aka shafa baje hannu, za a yi haka tsakanin yatsu hakan nan sun shiga, ya taɓa su. Sai a yi haka.
Ta baya.
An ta baya, a cuɗa shi sosai. Sai a yi haka, a sake cuɗa shi sosai. In ka duba cikin nan gurin hannu akwai kwari, ba zai shiga ba, sai a yi haka.
Ta baya shi ma.
Kaga an taɓa shi. Sai a yi haka, shi ma an taɓa shi. Wannan babbar yatsan kaga a gefe take. Sai ka yi haka.
To, ita ma.
An yi an wanke A cuɗa ta.
A cuɗa ta.
Sai a yi haka.
Wancan ma a Na'am.
A cuɗa ta. Sai a yi haka, kaga nan shi ma yana da cikin ƙarshen hannu a taɓa shi, sai a yi haka.
ƙarshen
To, in ka kula kaga kamar mataki biyar na bi na wani ai. Kowanne ana so kar ka wuce sakan 5, da sauri kenan ka yi shi. Yanzu kuma ci gaba ya gano cewa nan gurin ana barinsa shi ma ba a taɓa shi, ɓangaren hannu ne. Wasu sai suka ce a'a, ai haka. Wasu suka ce a'a, kai haka. Wasu suka ce a'a, kai haka.
To, sai ɗayan ma a masa.
Eh, to kaga ko ina hannu ya riga da yawon ku. To, in an gama wankewa ba yarfewa za a ta yi ba. Ko kuma a goge a jikin riga.
A jikin riga.
Ka san duk wani al'adar mu Ko a jikin zani.
Ko a jikin zani. Ko a hijabi.
Yawwa. Akwai mayani an rataye shi na musamman don wannan. Sai a goge da shi. In kuma akwai kaman irin inda suke da wutar lantarki sosai da na'urori, zaka ga akwai wani na'ura da ake ajiye shi yana fidda iska a jikinsa, sai a saka shi.
Sai a sa hannu, sai ya busar da
Hand dryer kenan, sai ya busar da hannun. Wasu kuma in haka ba zai yi ba, an akwai tissue paper a gefen ajiye, sai a ɗauko sai a goge da shi. So idan aka tsaftace hannu, mun fi so a yi amfani da kofi irin na silba ɗin nan, fari mai kyallin nan, saboda shi zaka ga kusan asibiti ai duk in ka je abubuwan su zaka gani na silba ne.
Silba ne, gaskiya ne.
Dalilin yin amfani da shi shine shi baya riƙe kwayan cuta a jikinsa. Idan yanzu kwayan cuta kama, in kana wankewa zai fita. Ko da omo ko da sabulu, wani lokaci ko ruwa haka ma yana iya fita shi, ba sai an je an gasa shi ba, an dafa shi ko an turara shi an kashe kwayan cuta.
An wahala ba, eh.
To, shi yasa aka fi so a yi amfani da shi da cokali da kuma kofi.
Kofin.
Kofin kuma ya zama mai marfi. In an ɗauke shi sai a wanke shi. In an wanke shi sai a zuba sinadarin da ake so a sarrafa ciki, ko garin kunu ne, ko kuma wannan micronutrient da na faɗa ɗin, ko kuma madara. Sai a ɗauko ruwa a cikin masaki wanda yana rufe, musamman kamar ruwan gora. Sai a zuba iya adadin yadda ake so a sa, sai a gauraya. Kar a sa a bulboti. Don wani lokaci mutane za su ce ya fi sauƙin bayarwa a yaro, ba zai kwaru ba.
Saboda bakin zai.
Yawwa, eh, akwai ɗan tsinin baki kamar nono, za a sa masa bulumboti. Shi bulumboti ne yawanci na roba ne, kuma in an sa a ciki ƙwayan cututtuka suna girma. Kamar yadda na faɗa wajen sakawan, in hannu da ƙwayan cuta ana taɓawa, zai iya zama ƙwayan cutan a ciki. To, idan ya zauna a ciki, in an zuba masa wannan damshi damshin da yake ji zai ba shi dama ya ta girma. To shine sai ka ga yaro yana zuwa da amai da gudawa. Da cokali ake so bashi.
A jikin bulambotin ya sha ciwon.
A jikin bulumbotin ya sha ciwon. Eh. To, amma inda cokalin nan ne an wanke shi, in ana ɗiba ana saka masa, kuma hikimar ba da cokalin shine in an sa a baki zai ɗan danna harcen, sai ya shiga ciki.
Abincin ya shiga.
Eh, amma a hikima ake yi, kar a mar ɗure da ƙarfi. Dan an masa ɗure da ƙarfi zai iya ƙwaruwa, Ya shaƙe.
Zai ƙwaru.
In ya shaƙe zai iya shiga cikin huhu ko kuma ya shiga hanyar numfashi. So yakan iya sa yaro ya suma, wani lokaci ma har ya rasa rayuwarsa.